Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Hawaye akan ruwa, kashi na 4. Kafin ta samu zarafin bashi amsa ta hango Abba yana tahowa. Ta rikice dan ya hana ta tsayuwa da samari, har sai wanda ya sanar da shi. Sadiq gaida shi ya amsa yana kallanta. Ta san kwanan zancen. Da sauri ta ce yayin Rumana ne. Da zaka ta wuce cikin gida bata san yadda suka yi ba. Abba ya shigo yana riƙe da kwalin wayar, ya mika mata ya ce, "Ki kula. Idan naga za ta ɗauke miki hankali daga karatu zan amsa mai masa da abinsa. Ya faɗa min likita ne, kin ga idan magana ku ta daidaita ta kwana gidan sauƙi kenan. Tunda kima abin da yake fatan ki karanta kenan." Salma ta saka hannu ta amsa. Tsoro wayar take bata. Tana da tabbaci akan da kuɗin waya za a iya siyan gidansu, har ai rara sosai. Tana buɗe wayar ya kira, tana mishi magana tunani, ya ce ai babu wata magana tunani tunda har Abba ya san da zaman shi. Ya saki jiki yana zuba mata hira. Tun tana bashi amsa a taƙaice har ta sake jiki. Sannan hankali ƙaunarsa ta yi mata katutu a zuciya, har mamakin kanta take na yadda aka kwana a ragaya. Ko da yake iya kalamai ne da kulawa da yake nuna mata. A kullum ƙara shiga zuciyarta yake, yana yawan yi mata kyauta sosai. Tana amsa idan ba kuɗi ba ne ko sutura. Sadiq ya iya takunsa, bata tashi sanin yana shaye-shaye ba sai da ta zurfi a ƙaunarsa. Ranar da ta je gidansu tana dosa ƙofar falo, ta ji muryar Mumsi tana magana cikin murya mai haɗe da kuka. Sadiq baya kyautawa, so yake bakin cikin sa ya ajali na. Ya rasa abin da zai ɗauko kansa sai shaye-shaye. Me laifi na? So da nake rayuwar shi ta inganta? Ko kuma nuna mishi gata da ne na tura shi ƙasar waje domin ya yi karatu. Amma kina gani da abin da ya dawo. Haba Rumana, shin so yake bakin cikin sa ya kashe ni? Ta ƙarasa magana tana mai fashewa da kuka. Yayin da Sadiq yake kwance akan dogo kujera bai san inda kansa yake ba. Maganar ta doki Salma ba kaɗan ba, kanta ya sara mata, ta dafe shi tana ganin jere-jere. Wani abu ya taso mata ya tsaya mata a maƙoshi. Ta juya ta koma gida ba tare ta shiga ciki ba. A wannan ranar bata rantsa ba, yadda ta ga rana haka ta ga dare. Washe gari ta tashi da matsanancin ciwon kai. Da kira ta yi sallah ta koma bacci, makarantar da bata je ba kenan. Da Rumana ta biyo mata ta ce ba ta da lafiya su tafi kawai. Wuni ta a zaune tana tunani, idan ta tuna sai ta ji hawaye sun zubo mata akan fuskarta. Tana jin sa a ranta, tana son sa a zuciyarta, tana matuƙar son shi, kamar yadda ta tabbatar da yana son ta. Ta yi fatan a ce magana jiya mafarki ne, ta yi fatan a ce magana jiya ƙarya ce. Sai dai ta ji ta ne a bakin wacce ba za ta taɓa yi masa ƙarya ba. Sai a lokacin take tuna wasu abubuwan da ta gani a tattare da shi, tana ƙara gaskata magana. Wannan shine ake kira ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Ya koya mata zazzafa ƙaunar shi, ba ta da burin da ya wuce auren shi, amma dole za ta rarrashi zuciyarta ta rabu da shi. So uku yaron yana kiran sunanta, amma dilmiya da ta yi a duniyar tunani ya saka bata ji ba, har sai da ya taɓo ta. Ta yi firgigit tana kallon shi ta ce, "Bello." Yaron wanda ta kira da Bello ya ce, "Salma, wani yana sallama da ke." A sanye ta ce, "To, ka ce mishi ina zuwa." Ko da bai faɗa mata ba ta san ba zai wuce Sadiq ba. Ashe ko yau za a yi ta ta ƙare. Ta ɗauki wayar da ya bata ta mayar a kwalinta, ta zara zoben da ya bata ta riƙe hannu, sannan ta zara hijabi ta fita. Yana jingina da mota fuska ta ɗauke da damuwa ta tsaya a gefen shi. Ya ce, "Salma, me yake damun ki?" Salma ta ɗaga mishi hannu, sai kuma ta fiddo kwalin wayar tare da zoben ta ajiye akan motar da ya zo da ita. Ta dube shi cike da takaici yayin da idanunta suke zubar da hawaye ta ce, "Sadiq ka cuce ni, ashe abin da kake ɓoyewa kenan? Ba zan aure ɗan shaye-shaye ba, ba zan yi wannan kuskuren ba. Abba na yana son in yi karatu in aure miji na gari, inda hankali na zai kwanta, ni ma kuma buri na kenan. Yanzu kuma an yi walƙiya na gane halinka wanda ka daɗe kana ɓoye mu. Sadiq ka je ka nemi daidai kai, ni kam ka fi ƙarfi na. Kar ka yi ƙoƙarin ce min komai domin babu amfani. Na gode sosai da tarwatsa min zuciya da kai." Tana gama magana ta juya ta doshi ƙofa domin komawa ciki, yayin da hawaye cika idanunta yana sauka akan fuskarta. Tana ji yana kiran sunanta ta yi banza da shi ta shige gida. Ta durƙushe a tsakar gidan tare da fashewa da kuka. Ji take kamar ta koma wajen shi. Ya koyar da ita san shi, tana matuƙar ƙaunarsa, amma dole za ta rabu da shi. Ta jima aka kafin ta miƙe ta wanke fuskarta ta ci gaba da ayyukan gida. A sanye take ta koma suhu kamar mara lafiya. Kallo ɗaya mutum zai mata ya fahimci tana cikin matuƙar damuwa, har Abba ya lura da haka. Da daddare bayan sun gama cin tuwon dare, tana zaune akan kujera yar tsugunu, ta yi tagumi tana karanta wasiƙar jaki. Har sai da Abba ya kira sunanta su biyu sannan ta ji ta yi firgigit ta ce, "Na'am." Abba ya mai da hankalinsa akan ta ya ce, "Salma, me yake damun ki?" Ta yi jim tana wasu wasi, ta faɗa mishi ko kuma ta bar abin a ranta. Daga ƙarshe ta yanke shawarar sanar da shi, tunda komai ta daɗewa magana ce wacce dole zai ji ta. Musamman da ya kasance shi ne ya ba ta izinin kula Sadiq. Ta fashe da kuka tana mai faɗin, "Ya Sadiq ne ashe ina shaye-shaye, Abba ina son shi. Ban tashi sanin gaskiya ba sai da ya koyar da ni ƙaunar shi kuma na koya." Abba ya dube ta da tausayawa, ya hango gaskiya a maganarta da yanayinta.
Amma ba zai gangancin barinta da wannan kuskuren ba. Ya ce, "Aiko ya zan yi miki dole ki rabu da shi. Salma, ko da bayan raina ban yadda ki aure ɗan shaye-shaye ba." Salma ta share hawayen da ya zubo mata ta ce, "Amma Abba, ina matuƙar son sa. Amma duk da haka ɗazu da ya zo na yi ƙarfin halin faɗa mishi kada ya ƙara zuwa. Na mayar mishi da wayarsa." Abba ya ce, "Kin yi daidai, Allah ya miki albarka." Ta amsa da amin tana ci gaba da kuka. Abba ya zuba mata idanu ba tare da ya ce komai ba. To sai take bashi, amma babu yadda ya iya. Wannan kukan ya fiye mata wanda za ta yi a nan gaba akan auren wanda bai dace ba. Bayan sun gama jarabawa kammala sakandare, wanda ya haɗe da sauka Alkur'ani mai girma da ta yi, Sadiq ya aiko mata da kyaututtuka ta mai masa da abinsa. Idan ya zo ba ta fita. Har waya ya aiko mata akan su yi magana ta mayar. Har gidansu ta daina zuwa. Tana kaucewa dukkanin abin da zai saka ta haɗu da shi, ganin babu abin da zai haifa mata sai ta do mata da mikin san shi da take kokowar damba da zuciyarta akan binnewa. Amma har yau abin ya ci tara. Ta rufe babin shi a rayuwarta, ba ta son ta ƙara buɗe wannan babin. Da maraicen wata rana, tana tsugune gefen rijiya tana wanke-wanke, Mamsi da Rumana suka shigo. Bata san dalili ba, sai ta samu kanta da faɗuwa gaba. Wannan shine karan farko da Mamsi ta tako kafa ta zo gida. Abu da ke zaune akan tabarma ya amsa sallamar da suka yi. Rumana ta gaida shi da ladabi, ya amsa da kulawa. Salma ta dago tana faɗin, "Wa alaikum salam, Mamsi, ina kwana?" "Lafiya lau dota," Mamsi ta amsa da fara'a. Salma ta miƙe zuwa ɗaki, ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa musu a kusa da bango suka zauna. Ta ɗebo ruwa daga tulun ƙasa da ke tsakiyar gidan ta ajiye musu. Ta kuma inda take zaune a ɗazu ta ci gaba da wanke-wanke. Rumana tana taya ta da ɗauraya. Mamsi ta jim tana juyi maganar da ta kawo ta kafin daga bisani ta ce, "Malam, dama na zo ne akan zancen Sadiq da Salma." An bai dube ta da mamaki ya ce, "Ban gane ba." Mamsi ta ɗan yi jim na tsawon lokaci sannan ta ce, "Dukkanin abin da Sadiq yake laifi na ne, ni ke sanadi. Bayan rasuwar mahaifinsa na ɗauki son duniya na ɗora mishi, na bar shi sakaka, babu faɗa babu gyara. Ina ganin komai yayi daidai ne. Na fitar da shi ƙasar waje domin ya zama babban likita kamar yadda mahaifinsa yake da buri. Sai dai ɗabi'ar da ya ɗauko ita ce ta nuna min babban kuskuren da ne na wasu da tarbiyyarsa." Abba ya jinjina kai ya ce, "Hajiya, sai dai ki haƙuri, amma ba zan iya ɗaukar ɗiyata in baiwa ɗan shaye-shaye ba." Ba Mamsi ba, har Salma sai da ta ji babu daɗi akan kalmar ɗan shaye-shaye da Abba ya ambata. Ɗan kuka mai jawo uwarsa jifa. Mamsi ta ce, "Amma da ka nemi jin ta bakin ita yarinyar tunda suna son juna." Da sauri Salma ta kalli inda suke, wanda ya daidai da juyowa Abba ya ce, "Salma, kina da ja akan maganar da na yi?" Salma ta yi shiru tana lugudan labba yayin da hawaye suke zubowa daga fuskarta. Ta saka hannu ta goge su ta girgiza kai ta ce, "A'a. Bayan da ja akan kowane hukunci da zaka yanke a rayuwata." Amma ƙarƙashin zuciyarta ta san tana son Sadiq, tana matuƙar son shi, sai dai babu yanda za ta yi. Mamsi ta yi shiru na tsawon lokaci sannan ta ce, "To shikenan, mu za mu tafi." An bai ce, "Allah ya kiyaye hanya." Ta amsa da amin. Salma ta zara hijab ta raka su har bakin ƙofa sannan ta dawo. Abba ya dube ta da tausayawa ya ce, "Salamatu, zo." Ta karasa tare da zama a gefensa tana share hawaye, wasu sabbi na zubowa. Sun ƙi daina fitowa, duk da kokowa da take da zuciyarta wajen yaƙi da mikin so da ya taso mata a wannan lokacin. Abba ya dube ta da kulawa sannan ya ce, "Salma, ko ta bayan raina ban yadda ki aure ɗan shaye-shaye ba. Kada ki kuskuren yin aure inda hankalinki ba zai kwanta ba. Salma, ki aure namijin da 'ya'yanki za su yi alfahari da ke. Saboda kin zaɓa musu uba na gari, wanda za a kalli yaranku a faɗa musu kyawawan halayensa. Ba wai wanda za su kunyata da halayyarsa ba." Salma ta gyaɗa kai ta ce, "Insha Allah." Abba ya ce, "Tashi ki cigaba da aikin da yake. Allah ya miki albarka." Ta amsa da amin, sannan ta miƙe ta wuce bakin rijiya ta cigaba da wanke-wanken da take yi. Tana yi tana share hawaye. Kwana 3 a tsakani Abba ya fito daga ban ɗaki sai dai gani ta yi warwasa a ƙasa. Ta fasa ihu tana mai ƙarasawa inda yake. Ta durƙusa tana girgiza shi tana kuka amma baya motsi. Ta zura hijabi tare da ficewa da gudu neman taimako domin a kawo masa ɗauki. Matasa suka taimaka mata wajen saka shi a ɗan sahu. Tana rungume da shi tana kuka ta ce, "Mina ka kai mu asibitin da ya fi kusa daga nan." Ta ƙarasa magana cikin gigicewa da ruɗewa. Wani asibitin kuɗi ya kai su, Salma ta zaro kuɗi ta bashi amma bai amsa ba. Yi mishi fatan samun lafiya. Ya taimaka mata suka shiga da shi ciki, sannan ya wuce. Tashin farko lissafin da aka bata ya saka gaban ta faruwa. Jimtai sannan ta juya ta fita ta tsere keke napep ya sauke ta a gida. Ta biya shi kuɗinsa ta shiga ciki. Kai tsaye ta wuce ɗakin Abba. Ta fara bincike tana neman inda za ta samu kuɗin da yake tarawa domin ta yi karatu. Da kyar ta same su, kuɗi ne masu yawa, ta saka a jakarta ta fita. Ta kuma asibiti ta yi amfani da su ta biya kuɗin gado da na magani. Kwanan su 2 kuɗin suka ƙare, likita ya nemi ganin ta tare da sanar da ita abinta yana buƙatar aiki cikin gaggawa. Maƙudan kuɗaɗen da ya sanar da ita su ne suka saka gabanta faɗuwa.
Shine ta fito tana tafiya a sanyaye tana zubar da hawaye. Ci gaban labari. Salma ta goge hawayen da yake kan fuskarta tana jujjuya kanta. Sun yi doguwar tafiya sannan suka shiga cikin garin Katsina. Ta ce, ka wuce da ni asibiti. Sadiq ya ɗan kalle ta sai kuma ya ɗauke kai ba tare da ya yi magana ba. Sai dai biya wani shago ya sayi yogurt mai sanyi tare da kankara, sannan ya wuce restaurant yi musu taƙawi tare da gasasshiyar kaza. Kai tsaye nufi hanyar gidan shi da ke GRA, tana mishi magana yi mata banza. Ta yi mita har ta gaji ta yi shiru. Abin yana ci mata tuwo a ƙwarya, kamar ba za ta yi magana ba sai kuma ta ce, amma na faɗa maka asibiti za ka sauke ni ko? Wai kai me saka baka da tausayawa ne? Ubana mahaifina kan gadon asibiti yana gargaran mutuwa, amma sai kake yin kamar baka damu ba? Ko da yake damuwar ce baka yi ba. Dama in ce abin da babba ya hango yaro ko da tsani ya taka ba zai hango ba. Gashi na fice wa magana abba na tun ba a je ko ina ba har na fara nadama. Sadiq ya kawo da fuskarsa zuwa titi ya ce, Salma, me saka baki da kara ne? Ki a gani ki ban damu da halin da yake ciki ba ne? Abban ki ai abba na ne. Da sauri ta katse shi tana magana da ƙaraji. Wannan kuma ƙarya ne. Abba na abba na ne kamar yadda ka nuna min kuɗinka kuɗinka ne. Ai da abba na abban ka ne da baka buƙaci aure na a sharaɗin biyan kuɗin aikinsa ba. Har zai yi magana sai kuma ya fasa. A daidai lokacin ne suka isa gidan. Ya danna hon. Mai gadi ya wanga mishi gate ya danna motar ciki. Ya ajiye ta a wajen ajiye motoci. Sai dai ya kalle ta sannan ya zura hannu ya ɗauki kayan da ke kujerar baya ya wuce ciki. Takaici ya zo mata makoshi, hawaye suka cika idanunta. Ta balle murfin motar ta nufi hanyar gate. Sai dai tana zuwa gate, mai gadi ya bata haƙuri. Sadiq ya hana a barta ta fita. Hawayen da suka makale mata a idanu suka gangaro, ta saka hannu ta share su sannan ta juya ta doshi hanyar shiga falo. Baya falon, ta zauna akan kujera tana karewa falon kallo, wanda yake ɗauke da akalla saiti na kujeru guda uku a wajeje mabambanta. Taku ta ji, ta kalli matattakalar benen, inda nan ne ta jiyo sautin. Shi ne yake saukowa ɗaure da tawul a daidai ƙugu, ta yi saurin kawar da kanta. Ya kira sunanta, Salma. Jin shiru ta ɗago. Ga mamakin ta gani ta ya juya yana komawa sama. Kamar ba za ta miƙe ba sai kuma ta tashi ta bi bayan shi. Sadiq nuna mata ban ɗaki ce, ki shiga ki wanka. Salma ta yi jim tana kallon sa da mamaki. Me zai ce mata ta yi wanka, jikinta ko jikinsa? Ko da yake, gara ta yi wankan ko ya rage mata gajiyar da ta ɗebo a tafiyar da suka yi. Ta shiga ban ɗakin, sai da ta shuɗe jikinta da kumfa sannan ta saka wa kanta sha'awa. Ta yi brush ta ɗauro alwala. Ta kalli kanta, tawul ne kawai a jikinta, wanda ya tsaya mata daidai ƙugu. Ta girgiza kai sannan ta taka ta buɗe ƙofa kaɗan. Ta leƙo da kanta ta ce, ya Sadiq, ki miƙo min hijab. Sannan ta rufe ƙofar ta tsaya tana jiran ya miƙo mata. Sai dai ganin shi ta yi tsaye a bayanta. Ta zaro idanu tare da fasa ihu ta yi baya da sauri. Shi ma bayan yayi da sauri ya toshe kunnuwa ya ce, me haka? Kin ce in kawo miki hijab na kawo miki shine zaki min ihu? Ya mika mata ya juya ya fita. Zira hijabin ta yi ta fice tana mai turo baki. Samun su yana zira jallabiya, ya feshe jikinsa da designer turarruka masu kamshi, ya ɗauki makullin mota sai ya ce, na wuce masallaci. Idan kin gama sallah ki ci abinci yana kan teburin abinci. Salma ta riƙe ugu tana jin abin da ya fi ƙarfin kanta. Tana jiran ya kai ta asibiti wajen abbanta shine zai ce mata ya tafi. Har yana faɗa mata abinci yana kan teburin abinci. Ce mishi ta yunwa take ji? Kanta tsaye ta ce, ni babu abin da zan ci. Ka dawo kai ni wajen abba na. Ta ƙarasa maganar daga dara domin ya kai ta iya wuya. Sadiq kan da ido tare ɗaya gida ɗaya ya ce, babu damuwa matata, ke ƴar ce. Yanda yake haka ba zan yadda kira mai a zo a ce ban iya kiwo ba. Sai in yi miki ɗore idan na dawo. Ta cika iya cika, fashewa kawai ya rage, takaici ya hana ta magana. Tana gani ya fita, ta bi bayansa da harara. Ta shirya cikin doguwar riga ta zura hijabi, ta tada sallah. Tana kan dadduma tana karatun Alkur'ani har sai da ta yi sallar isha'i. Sannan ta miƙe ta yi jim tana kallon jikinta. Ta buɗe closet ta ga ya raba ta gida biyu, rabi kayan shi ne rabi kuma kayanta. Sai da ta taɓe baki sannan ta zaro wata doguwar riga, wacce tana da shigenta. Duk da kyau da tsadar ba ɗaya ba, amma ko babu komai wataƙila Abba ya yi tunanin waccan ce. Ta rufe kanta da kallabi, ta zura dogon hijabi har ƙasa, ta suru wayarta ta sauka falo, tana jiran shi ya kai ta asibiti, amma babu shi babu alamarsa. Ta janyo waya ta fara jera mishi kira, amma baya ɗagawa. Ta gaji da mita ta yi shiru tana hararar ƙofar shigowa, tamkar shi ne ya tsaye a wajen. Tana zaune ta cika ta yi fam, saura kaɗan ta fashe. Sai ƙarfe 10 sannan ta jiyo ƙarar buɗe gate tare da shigowar motarsa. Tambar da ke fuska ta miƙe ta riƙe ƙugu tana wa ƙofa wani mugun kallo. Ya ware hannu alamar ta shigo jikinsa, ta kawar da kai. Ya kama hannunta yana faɗin, me kuma? Waye ya taɓa min mata? Ji dai takaici ya tarnike ta. Ta fusge hannunta ta kai mishi duka a ƙirji tana jin kamar ta fashe da kuka. Ouch! Wannan wace irin mata ce mai dukan miji? Bata saurare shi ba ta nufi ƙofa tana faɗin.
Tun ɗazu nake jiran ka dawo ka kai ni wajen abba na, amma ka shanya ni. Na kira shi ne kana gani ka baiwa iska ajiya ta. Sadiq ya riƙo hannunta, ta jiyo tare da kallon shi ta kalla hannunta da ya riƙe. Ya ɗage gira ya ce, "Abba mai halal. Ina masallaci ne. Hmm? Mu je mu ci abinci, yunwa nake ji, kuma kika yi min gardama babu inda za ki je." Ba ta da zaɓin da ya wuce ta bayan shi zuwa teburin abincin. Ya dama musu fura a blender. Tana gani na zuba abincin ta yi banza da shi. Ta hakimce a zaune. Idan ranta ya kai dubu a ɓace yake. Tana son ganin halin da abin da yake ciki, amma sai ja mata rai yake yi. Bayan ya san hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba sai idan ta ga halin da yake ciki. Ya zuba ya tura mata gabanta, sannan ya zuba wa kansa. Ta gama tsakura abincin, ta ci kazar kaɗan, ta kora da furar da ya saka wa kankara. Miƙewa ta ce, "Tashi mu je." Sadiq idan ne dariyar da ke neman taho mishi, ganin yadda ta yi kicin kicin da fuska. Ya ce, "Bari in wanka in shirya sai mu wuce." Ta bi bayan shi tana mita. Tana zaune a ɗakin tana jiran shi sai da ya gama ɓata mata lokaci sannan ya fito, yana ɗaure da tawul. Ya kimtsa ya fesa turare ya haye gado ya ja bargo. Takaici ya hana ta magana. Hararas da ya hawaye suka ciko idanunta, ta miƙe ta ƙarasa inda yake. Tana bubbuga filan da kansa yake ta ce, "Ka tashi ka kai ni asibitin." Idanunsa a rufe ce, "A'a, na gaji, sai gobe da maraice sai in kai ki." "Gobe da maraice," ta maimaita, takaici ya tsaya mata a makoshi, sai kawai ta fashe da kuka. Tana kuka tana faɗin, "Gobe da maraice kuma, wallahi baka isa ba. Ni ka tashi ka kai ni asibiti wajen abba na." Ko ta kanta bai ba, ƙarshe ma juya mata baya ya ja bargo zuwa ƙirjinsa, ya rufe idanuwansa. Kuma wata ta zauna ta dafe kanta, hawaye take yi wannan bin wani. A ranta tana jin cewa har da alhakin abin da ya saka take ganin ba daidai ba. Duk da ce ta rayuwarsa da ta yi sadaukarwa ce, amma tsallake maganar ta yi butulci ne babba. Ta rantsa idan bai kai ta wajen abbanta ba shi ma bai isa ya baccin ba. Ta zauna a gefen kunnuwansa ta ci gaba da rera kuka, kamar wacce aka yi wa karatu aka ce ta yi bita. Har tsakiyar kansa yake jin sautin kukan nata, ya buɗe idanu ya ce, "Wannan wace irin mata ce mai hana mijinta bacci? Na gaji, ki banni in yi bacci, kin cika rigima kamar wata bebi. Idan madara yake so sai in baki." Da kai ce ya lulluɓe ta tace, "A'a, ba madara ba, kamfanin madara za ka bani. Ina son ganin mahaifina amma kana kiran hakan da rigima? Ai kuwa ba za ka yi wannan baccin ba sai ka kai ni wajen abba na. Idan ya so idan ka dawo ka kwana 3 kana bacci ba da damuwa." Ya mai da idanunsa ya rufe yana faɗin, "Kin ji, please ki banni in yi bacci. Salma, ki bar mijinki ya yi bacci. Kada ki tunzura shi ya miki kishiya." Har ƙasa ranta haushinsa take ji, har yana da bakin da zai mata wata magana kishiya, kamar an ce mishi yana gabanta. Arewa kishiya idan ka kai ni akan hanyar ka ta dawowa ka aure guda uku rigas. Waye damu? Ta miƙe tana kaɗa ƙafafu ta ce, "War ka tashi ko kuma in kwara maka ruwan sanyi." Tunda ta yi kuka bai tausaya ba, ƙaramin hauka za ta yi mishi, dole ya kai ta daga abbanta ko ta da sanyi a ranta. Sadiq ya dariya kawai yana mamakin ta. Yana son ya faɗa mata an yi aikin ya samu lafiya, amma ya san ko da ya faɗa ba yadda za ta yi ba. Sai dai ma ya ɓata yawun bakinsa a banza. Ta yi ƙofa haɗi da juyawa ta buɗe fridge, ta ware idanu tana kallon kwalaben giyan da ke ciki. Ta ce, "Subhanallahi, ai ko ba zan kwana a gidan da ke da giya ba." Ta zariya jibin da ke jikinta ta shimfiɗa ta zuba su a ciki. Ta tattare su ta yi ban ɗaki da su, ta zuba a masai ta yi flushing ɗinsu. Sai da ta duba gabaki ɗaya gidan, ta kwashe dukkanin wata giya da ke akwai, sannan ta koma ɗaki ta zube akan kujera tana mai da numfashi. Ta ɗauki gorar ruwa ta kafa baki sai da ta dawo daidai, sannan ta ajiye, bacci ya awon gaba da ita. Ta yi firgigit ta miƙe ta ƙarasa wajen kanshi. Ta murtuke fuska ta ce, "Kuma na yi flushing gabaki ɗaya giyar da ka ajiye a gidan nan." Idanunsa a rufe ya ce, "Sai in siyo wasu." Ta turo baki ta ce, "So dubu idan zaka siya sai na ƙarar da su. Ka tashi ka kai ni wajen abba na kuma dole ka biya kuɗin aikin nan. Tunda na yadda na aure ka. Ki bari in yi bacci, matsala ta riƙe kin cika rigima." "Rigima ai kusa, rigima, ai ko za ka ga rigima ganin idanunka. Salma, kina kallon agogo kuwa? Kuma bai kai ne ka janyo, don haka ka tashi ka kai na asibiti wajen abba na ga halin da yake ciki." Ta zauna tana share hawaye tana jin kewa abbanta. Ga kuma halin da ta bar shi lokacin da suka tafi na tsakanin rayuwa da mutuwa. Halin da take wa kallon mutuwa a magoshi. A haka bacci ya awon gaba da ita. Ya miƙe yana tafiya sadaf sadaf ya leƙa fuskarta, yana ganin ta yi bacci ya sauke ajiyar zuciya. Ya ɗauke ta ya ajiye ta a ɗaya ɓangaren, sannan ya zagaya ya kwanta ɗayan ɓangaren. Yana fatan ta yi bacci har asuba kar ta farka ta dasa mishi rigima. Kiran sallah asuba ne ya farkar da ita, ta buɗe idanunta tare da karanta addu'ar tashi daga bacci. Ta fusge daga jikinsa. Ta kalle shi daga ya turo baki kamar wani ƙaramin yaro. Ta taɓi baki sannan ta juya ta wuce ban ɗaki ta yi wanka, sannan ta ɗauro alwala. Ta fito ta taɓi baki ganin har lokacin bai tashi ba. Ta girgiza fulo da yake kwance tana faɗin, "Ka tashi ka tafi masallaci." Cikin bacci ne turo baki ya ce, "Salma, Ki bar ni in yi bacci. Baccin bai ishe ni ba, zan yi da safe. Abin haushi, abin takaici, ta zuba mishi idanu kawai ta kasa magana. Ganin ya koma bacci, ta kama hannunsa tana bubbugawa ta ce, "Ka tashi ka je masallaci. Kai yanzu idan na baka sai ka bari sai da safe gari yayi haske sannan kai sallah, rana tana kallon ka kana kallon ta. Ni ka tashi ka tafi masallaci, kada ka rasa jami'i. Sallah a jami'i ya fi falala da albarka." Ya dan buɗe idanu kaɗan ya ce, "Salma, ki bar ni in yi bacci. Kana jin masallatai ana faɗin as-salatu khairun minan nawm, amma kake ce min in baka ka yi bacci? Na faɗa maka ka tashi ka wuce masallaci ke sallah, kana faɗa min bacci. Sallah ita ce mafi alkhairi akan wannan baccin da kake yi. Baccin asara ne, ka tashi." Daga ƙarshe ta samu ya miƙe zaune, ya miƙa yana turo baki. Cikin ran da ta ce, dube shi, ko addu'ar tashi daga bacci bai yi ba. Sadiq ya duro daga saman gadon. Duk da tana da tsayi amma ya fi ta tsayi sosai. Ta matsa ya wuce ban ɗaki. Lokacin da ya fito tana kan sallaya tana nafila, ya zira jallabiyarsa ya fesa turare ya fita. Tana gama sallah ta yi azkar, ta miƙe tare da shiryawa, ta zauna zaman jiran ya dawo ya kai ta asibiti. Bacci ne ya an gaba da ita, sai dai farkawa dai ta ganta kwance a jikinsa. Ta duba agogo ta ƙarfe 10 na safe, ta fusge hannunta tare da durowa daga saman gadon. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Yanzu yana gani ne bacci har haka ba zai tayar da ni ya kai ni wajen abba na ba?" Jita ya ce, "Me kika ce?" Har lokacin idanunsa suna alamishe. "Shi ne baka tayar da ni ba? Ka tashi ka kai ni wajen abba." Sadiq ya buɗe idanunsa tare da miƙewa zaune, ya ne fuska yana dafe cikinsa ya ce, "Ki haɗa mana abin karin kumallo." Salma ta yi jim, ya ce fuska. Ta juya ta wuce kicin ba tare da ta ce komai ba. Sai da ta wanke abubuwan da suka bata da daddare, sannan ta zage ta haɗa musu karin kumallo kamar yadda ta koya a maƙotansu. Ta jera akan teburin cin abinci ta koma sama. Ta girgiza falon da yake kwance ta ce, "Ka tashi, na gama." Ya saka hannu ya janyo ta ta sauka akan ƙirjinsa. Sai dai ji da ya yi sama da ita, ya wuce da ita ban ɗaki, ya danna ta a cikin kwamin wanka. Yana watsa mata ruwa yana dariya. Bayan awa ɗaya, ta fito daga ban ɗakin ta same shi zaune akan kujera yana mata dariya, ta yi banza da shi. Kai sai closet ta nufa, ta zaro atamfa ɗinkin umbrella gown, ta fita ta shiga wani ɗaki ta shirya a ciki. A tare suka yi karin kumallo, sai da ya gama ja mata yana tsakuwar abincin kamar ƙaramin yaro. Sannan ya ce, "Ki same ni a mota." Ya ɗauki mukullin mota tare da wayoyinsa ya fita. Ta bi shi da wani mugun kallo, sannan ta zura hijab. Ta same shi zaune a ɗaya daga cikin motocinsa, ta zauna a ɓangaren mai zaman banza. Ya murzaki tare da tare injin, ya danna hon. Mai gadi ya wanga mai mishi gate. Yana jan mota a natse, idanunsa akan titi. Salma ta taɓe baki ta ce, "Kuma dole ka biya kuɗin aikin nan." Ta ƙarasa maganar jaraba fal amuryarta. Neman abokin karawa kawai take. Sadiq dariya kafin ya ce, "Dukkanin abubuwan da suka faru na yi miki dabaru ne kawai. Amma a ranar da kika same ni da maganar, a ranar na biya kuɗin aikin." Muna fita daga asibitin aka shiga da shi tiyata. Salma ta bibiye shi da mamaki ta ce, "Eh? Na faɗa miki hakan ne kawai. Amma a cikin raina na saka zan biya kuɗin ko da baki yadda zaki aure ni ba." Ta rasa bakin magana sai kawai ta fashe da kuka, ta kwantar da bayanta a kujerar tana shashsheka. Jita yayi bakin ya ce, "Miji." Ba tare ta buɗe idanunta ba ta ce, "Babu inda zan je." "Haba, me haka? Kana sanar da zaka biya kuɗin ko da ban aure ka ba, amma shine ka bani ne auren?" "Salma, kin cika rigima. Na kawo ki asibitin shine yake min haka? To shikenan, tunda ba za ki shiga ba. Bari mu yadda ke gidan mijinki tunda ba kya son asibitin." Ta balle murfin motar ta fita tana jin takaicin abin da ya yi mata. Da ta san haka ne da bata yadda ta aure shi ba. Gashi yanzu tana fargaban yadda za ta sanar da abu ɗanyen hukuncin da ta yi. Jita ya ce, "Nan da awa 2 zan dawo in ɗauke ki. Kuma idan baki fito ba ciki zan shiga." Takaici ya ƙara kama ta tace, "Akwai wanda ya hana ka shiga ne? Tunda na lura baka jin tausayin halin da zai shiga idan ya ji labari." Ta wucewa ɗin. Tana tafiya a sanye kamar wacce ƙwai ya fashewa a jiki. Yayin da maganganun sa na ɗazu suke dawo mata a masarrafar tunani. Ya ɗina mata tarko ta afka a ciki. Kai sai ta wuce waɗanda aka kwantar da shi, ta same shi jingine da fulo yana shan kankana. Wani farin saurayi zaune a gefen shi, yayin da Salim da Sagir suke a gefe. Duk sai ta ji ta raina gaskiyarta yayin da jikinta ya fara rawa. Ta yi ƙasa da kanta yayin da hawaye suka taru a idanunta. Ta yi sama da fuskarta ta mayar da su, sannan ta ƙarasa gefen gada, sai kuma ta fashe da kuka. Amma ba kukan ganin Abba ba ne, kuka ne na alhinin auren Sadiq da ta yi, da kuma tarin tsoron da ke zuciyarta, na yadda Abba zai karɓi maganar, duk da ba ta da niyyar faɗa mishi a nan kusa. Amma ta sani ko a daɗe ko a jima, zai sani, domin zancen duniya baya ɓuya. Abba ya kama hannunta yana faɗin, "Mene kukan kuma bayan na samu sauƙi? Share hawayenki, ‘yar baba." Da kyar ta samu ta tsagaita da kuka, ta saka hannuwa ta share hawayen, Ta daidaita muryarta ta ce, "An fa ya jiki?" Abba da yake murmushi ya ce, "Da sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi," ya amsa da amin. Ki daina kuka, na samu sauƙi. Ko jikin ne ya motsa, ki da baki da lafiya. Da sauri ta dube shi, jita suna mata ya jiki. Ba ta da wani zaɓin da ya wuce ta amsa masa da faɗin, "Da sauƙi, amin, na gode." Ta ja kujera ta zauna tare da saka hannu ta goge hawayen da suka ƙara zubo mata. Salim ya dube ta duban ina da magana da ke, sannan ya miƙe ya fita. Sai da ta yi jim kamar ba za ta fita ba. Sai kuma ta miƙe ta ba su uzuri ta bi bayan shi. Ta same shi tsaye a wajen wani itacen mangwaro. Ta tsaya gefensa. Gani ta yana mata kallon tuhuma. Ta ce, "Me?" A iya sanin ta bata da sauran damuwa da shi, soyayya ta fasa. Tunda abin ya zo da wulakanci da cin mutunci, haɗi da barazana. Ta riƙe talaucinta a zauna lafiya. Salim ya dube ta da tarin damuwa akan fuskar sai ce, "Salma, me saka kika yi min haka? Kin ja baya da ni. Na zo an ce kina gida baki da lafiya. Na je gidan sau uku ina tare da babu kowa." Alhamdulillah, to yanzu kar gida, anan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 5. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da lafiya kashi 10 farko domin ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.